أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwa al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, muna muku sallama kamar yadda addinin musulunci ya umarce mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi, za mu ci gaba da karatunmu na Tafarkin Tsira kamar yadda muka saba kawo muku akan wannan feji namu mai tarin albarka na Quranic Believers da ke kan Facebook a kowane yammacin Juma'a, wanda mun yi karatu ɗai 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 har guda tara, wanda yau za mu yi na 10 insha Allah. Saboda haka al'ummar musulmi, wanda yau shine muna 21 ga watan Sha'ban, wanda ya yi daidai da wato hijira 1443, wanda kuma ya daidai da 25 ga watan March shekara ta 2022. Saboda haka muna tare da ku yan uwa, kar a manta da sharing da ake na wannan karatu mai tarin albarka, a yada domin al'ummar musulmai su amfana. Allah ka haɗa mu aladan baki ɗaya. Wato yan uwa musulmi, daga wato shaida da take bayyana cewa ka hau kan tafarkin tsira wanda zai kai ka zuwa ga aljanna da Allah ya tanada domin mutanen kirki, wanda kuma zai sada ka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alamu na wannan tafarki shine a tabbatar da cewa ka san girman Allah. Sanin girman Allah yana ƙara wa mutum tsoron Allah. Tsoron Allah yana sa mutum ya yi aikin alkhairi, yana sa mutum ya yi aikin daidai. Matuƙar baka san abu ba, to zai yi wahala ka girmama abu ka daraja shi, matuƙar wato baka sani ba har izuwa matsayin da ya kamata ka bashi. Amma abin da ka sani shi kake darajawa, abin da ka sani shi kake bawa girma. Shi yasa ƴan uwa musulmi, sanin girman Allah yana da matuƙar fa'ida, domin zai taimaka ma ka san wane ne Allah, ka san irin mu'amalar da ya kamata ka yi mai, ka san irin wato yadda ya kamata ka jajirce wajen cika umarnin Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa muke so yau mu karanta wani ɓangare na Suratul Mulk wanda akwai bayanai na wane ne Allah. Za ta koya maka tauhidi, kaɗaita Allah da kuma daraja Ubangiji subhanahu wata'ala. Wanda wannan sura Ita ce sura ta 67 a cikin Alkur'ani idan ka faro lissafi daga sama. Za mu fara tun daga aya ta 1, inda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wato albarkatun Ubangiji subhanahu wa ta'ala sun yawaita. Allah ya girmama. Darajar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba ta da iyaka. Saboda me? Biyadihi mulku, a hannunsa mulki yake. Duk wani sarki da zaka ji ana zuga shine sarki wane, bai kai darajar Allah ba. Duk wani wanda zaka ji ana cewa shine mai sarautar gari kaza, bai kai daraja da matsayi na Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Duk wanda zaka ji ana shine shugaban kasa na kasa kaza, duk wanda zaka ji ana shine gwamnan waje kaza, duk wanda za a ce shine ministan waje kaza, shine MP na guri kaza, shine assemblyman, shine kaza, shine kaza, wannan bai kai daraja ta Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Kuma mulkin nashi a hannun Allah yake. Idan Allah ya ga dama sai ya tuɓe shi yanzu yanzu nan, idan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ga dama sai ya mayar da shi kan wannan mulki, domin Allah shi yake bayarwa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana da iko akan dukkan komai. Ba wani abu da zai faru a wannan duniya ba tare da Ubangiji ya yarda wannan abu ya faru ba. Ko da ka ga wani ya maka alkhairi, to Allah ne ya yarda cewa wannan mutum zaka samu alkhairi ta hannunsa. Idan kuma ka ga wani mutum ya maka sharri, to asalin tauhidi shine ka kaddara cewa yaddar Allah ce cewa wannan mutum zai samu damar da yi maka sharri. Idan ba haka ba, babu yadda za a iya samu damar da zai ci mutuncinka ko ya maka sharri ko ya maka abin da ba daidai ba. A taƙaice wannan shine abin da ya kamata mu sani. Saboda haka Allah shi yake da ikon yin komai. Duk yadda wani ya so ya cutar da kai ko ya ci mutuncinka ko ya maka abin da bai dace ba, matuƙar Allah bai yadda ba, bai isa ya yi wannan abu ba. Idan ma kaga ya samu nasara, watakila Allah ne ya bashi nasara ta ɗan lokaci kafin kuma Ubangiji subhanahu wataala a ƙarshe ya nuna mai ikonsa da matsayinsa. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Ubangiji subhanahu wataala shine wanda ya halicci rayuwa. Khalaqal maut, na'am, ya halicci mutuwa. Wal hayata, sannan ya halicci rayuwa. Wato kajin mutuwar ma aka fara halitta domin ita tafi zama wajibi akan ka fiye da rayuwar. Da ai a mace kake, daga baya ne Allah ya raya ka ya kawo ka yadda kake a yanzu. To Allah shine allazi khalaqal mauta, shine ya halicci mutuwar, wal hayata, sannan kuma ya halicci rayuwa, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin ya jarraba ku ya ga wane nan ku zai zama mafi kyautata aiki zuwa gare shi. Rayuwar nan da kake gani jarrabawa ce. Kar ka ga Allah ya baka lafiya, ya baka shekaru masu yawa, ya baka mukami, ya baka kuɗi, ya baka ilimi, ya baka farin jini, ya baka daraja, ya baka ɗaukaka, ya baka kwarjini. Wannan Ubangiji subhanahu wata'ala duka ya baka dan ya jarraba ka ne. Ba za su ɗore ba, domin da suna ɗorewa kai da baka zo ka tarar da wannan daraja ba, domin da wani ne a kai. Na'am, wannan haka ne. Sannan kuma mutuwa Allah ya halice ta ne don ta zame mana jarrabawa, ta zame mana wa'azi. Kana zaune da masoyinka sai a waye gari ya mutu ya barka. Kana zaune da mahaifiyarka a waye gari ta mutu. Kana zaune da mahaifinka a waye gari ya mutu. Kana zaune da matarka a waye gari ta mutu. Kana zaune da mijinki a waye gari, wato kina zaune da mijinki a waye gari ya mutu. Kana zaune da ƴaƴanka a waye gari sun mutu. Saboda Allah ya jarraba mu, ya tabbatar mana da cewa duniyar nan ba matabbata bace, akwai ranar da za mu koma zuwa gare shi. Wa huwa al-azizul ghafur. Ubangiji subhanahu wataala shine gagararre, babu wanda ya isa ya tankwara Allah, ba wanda ya isa ya tilasta wa Allah ya yi abin da bai yi niyyar yi ba. Ko kai waye a duniya ba za ka iya ka tirsasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi abin da bai yi niyyar yi ba. Komai ƙarfin sirrin da kake da shi, komai asararunka, ko me kake da shi a hannunka ba, wato ba za ka iya ka tilasta Allah ba. Duk abin da kaga ya faru dama ko ba kai wannan abin ba, Allah ya kaddara zai faru, domin kai ba za ka iya takurawa Allah ka sa shi yi abin da bai yi niyya ba. Al-Ghafur, kuma Allah mai gafara ne. Duk yadda kai ba daidai ba, matuƙar ka ji wa'azi na Alkur'ani mai girma, ka zo ka tuba ka kama Allah, Ubangiji subhanahu wataala mai iko ne ya yafe maka wannan zunubi naka, ya cece ka, ya sa ka zuwa ga tafarki nagari. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa. Ubangiji subhanahu wataala shine wanda ya halicci sammai har guda bakwai wanda suke riɓi riɓi, wani kan wani, wata sama kan wata, wata sama kan wata, haka sai da aka guda bakwai. Wa zai iya wannan aiki? Ko gida ne mutum ya gina aka ce yayi bene hawa bakwai, ya zama abun magana, ya zama abun kallo. To shi Allah sama yayi ɗai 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 guda bakwai. Ko ka ji wani yana challenge abun, ai masu science sun ce kaza da sauransu, ilimin su ne bai kai wurin ba, domin ilimin Allah ya fi ilimin dukkan wani scientist da yake duniya. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa kenan. Ma tara fi khalqi rahmani min tafawut, ma tara fi khalqi rahmani min tafawut.
Ba za ka taba gani ba a cikin halittar Ar-Rahman, wanda yake mai jin kai shine Ubangiji subhanahu wataala, min tafawutin, wata tangarda. A ce ga wani guri da Allah ya so ya kaza a gurin ne, sai abin bai yadda ake so ba, aka samu tangarda, ba za ka taba gani ba. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ba dai a halittar Allah ba, duk inda kaga wata tangarda, kaga wani sofa ne, kaga wata matsala, to wannan halitta sai dai abin da dan adam ya, amma ba dai aikin Allah ba. Ko da kaga kamar matsala ce, to shi Allah dama haka ya nufin ya ganshi, haka ya so ya gansa. Wannan shine ma tara fi khalqi rahmani min tafawut. Farji'il basara hal tara min fitur. Wai ka juyar da kallonka ka gani, shin ka taba ganin wata baraka a cikin halittar Allah? Ka taba ganin wata tsaga? Ka kalli sama iya kallonka, ka kalli ƙasa, daga nan har Amerika, daga nan ka tafi Saudiya, daga nan ka tafi Oman, daga nan ka tafi Iran, ka tafi Iraki, ka je Italy, ka je Germany, ka je Russia, ka je duk inda za ka je, ba za ka taba ganin wata tangarɗa, wata baraka a cikin halittar Ubangiji ba. Farji albasara hal tara min futur, thumma rji'i albasara karratayn. Sannan ka mai da kan, wato ka mai da kallonka a karo na biyu. Yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Zaka ga wato ganinka yana mai dawo maka a kaskance, wa huwa hasir, wanda yake yana ƙeƙasashe, yana taɓaɓɓe. Zaka ga ko da saman nan da Allah ya halicce ta, idan ka ƙura mata ido kace kana so ka gano ƙarshen ta, sai dai ka gama ƙura idan a ƙarshe ka ga ganinka ya fara yin dishirshi, ka fara gani sama sama, ka fara gani yana yana, ka fara gani gizo gizo, amma ba za ka gano ƙarshen halittar Allah ba. Ko da za ka hau jirgin sama ne kai tafiyar shekara 1000, ba za ka je ƙarshen inda Allah ya tsayar da sama ba. Wa laqad zayyana sama'a dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum 'adhab sa'ir. Ubangiji subhanahu wata'ala ce haƙiƙa mun ƙawata wannan sama. Zayyana sama a duniya, saman nan ta duniya da kake gani, Allah ya ce mun ƙawata ta, mun mata ado da wasu fitilu, su ne taurari fitilu ne, rana fitila ce, wata fitila ne. Allah ya zuba mata haske. Wani lokacin sai ga hasken rana ya haske duniya duka, wata ranka ga hasken wata ya haske duniya duka, wata ranka ga hasken taurari ne zai fito ya haske duniya baki ɗaya. Shine walaqad zayyana sama'a dunya bi masabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Sannan muka sanya su suka zama abin jifa ne ga shaidanu. Kana zaune sai ka ga wani tauraro ya zo ya wuce zai je ya jefe shaidanu. Wa a'tadna lahum azaba sa'ir. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mun yi tanadi gare su azaba ta ainihin wutar sa'ira. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi tanadi ga mutane azaba ta wutar sa'ira. Duk wanda bai bi Allah ba, akwai azaba mai zafi, akwai azaba mai kuna, akwai azaba mai raɗaɗi da zai je ya haɗu da ita. Shi yasa Allah ya ce ya yi tanadi. Saboda haka dan uwa, ka yi ƙoƙari ka tseratar da kanka daga wannan azaba. Walilladina kafaru bi rabbihim azabu jahannam. Su kafirai a wurin ubangijinsu suna da azabar wutar jahannama. Akwai wutar jahannama da Allah ya tanada ya aje ta musamman domin kafirai, domin munafukai, domin 'yan tsaigumi, domin waɗanda suke masu tsugudidi, domin waɗanda suke zuwa su yi abin da sun san Allah ya hana, ko kuma ba sa yin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce su. Wa bisal masir. Allah ya ce kai tir da makoma, a ce an wayi gari yau ka koma jahannama, ka samu kanka tsindim cikin jahannama, tir da wannan makoma. Walilladhina kafaru bi rabbihim azabu jahannama bi'sal masir kenan. Idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Idan aka jefa wato wani abu cikin ta, ko jama'an da Allah zai jefa ciki, sami'u laha shahiqan, zaka ji ta tana wani ƙara. Duk lokacin da aka jefa kafiri cikin jahannama zaka ji ta yi wani ƙara. Kana ce kafiri ka ɗauka ai arna kawai ake nufi waɗanda ba su sallah. Ko kana sallah, matuƙar kana saba wa Allah, to akwai matsala. Akwai ranar da zaka iya samun kanka a cikin jahannama idan ba ka tuba ba. Wahiya tafur, ita din zaka ganta tana tafasa. Wutar jahannama ba wai haka kawai take zaune ba, tana zabalbala ne, tana zababbaka, tana tafasa. Takadu tamayyazu min al-ghayz, ta kuza ta tsage ta kekkece saboda fishi. Jahannama kaman ta tsatsage, kaman ta kekkece, kaman ta yanko saboda fushi, ta ga makiya Allah. Ita da kanta wuta tana jin haushinka. Ka tuna yanzu idan aka ce an miƙa ka hannun wani wanda yake jin haushinka da niyyar kayi laifi ya ma hukunci, saboda dama tintin yana jin haushinka, la'alla a garin yin hukuncin nan ya wuce gona da iri, yayi abin ma da ba a sa shi ba. To dama jahannama tana jin haushinka saboda ka saba wa Allah, kaman ta yage, ta tsinke, ta kece, ta zo ta same ka. Sai aka ce to ga kanan an jefo. Shi yasa za ka ganta tana tafasa kaman ta tsage saboda fushi. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha. Duk lokacin da aka jefa a cikinta faujun wasu jama'a, sa'alahum khazanatuha, Masu tsaron wutar sai su tambaye su: "Alam ya'tikum nadhir? Wai yanzu shin mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Mai wa'azi bai zo muku ba? Ba ku ji ana karanta Alqur'ani ba? Ba ku ji an ce a zo a bi Allah ba? Ba ku ji ana janyo hankalinku zuwa ga yin abin da Ubangiji subhanahu wataala ya umarta ba?" Ana tambayar su wannan. Mai gargaɗi bai zo muku ba? Bai gaya muku a daina aikin banza ba? Bai gaya muku daina yawon zinace zinace ba? Bai gaya muku daina yawon sata ba? Bai gaya muku daina fashi da makami ba? Bai gaya muku daina yaudara ba? Bai gaya muku daina cin mutuncin mutane ba? Bai gaya muku daina bijire Ubangiji subhanahu wataala ba? Bai gaya muku ku daina yin ƙarya ba? Bai gaya muku ku daina karya alkawari ba? Bai gaya muku ku daina cin amana ba? Wannan duka mai wa'azi bai zo ya gaya muku ba? Qalu bala qad ja'ana nadhir. Sai su ce na'am, haƙiƙa tabbas mun tabbatar mai gargaɗi ya zo mana. Ba lallai sai annabi ba, matuƙar kaji malami yana wa'azi a zamaninka, to wannan wakiltar annabawa yake yi, aikin annabawa ne Allah ya gadar mai, ya zo yake faɗakar da kai, ko dai ka daina ko kuma ka sha kashi a lahira. Fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Suka ce sai muka ƙaryata, muka ce Allah bai saukar da komai ba. Muka ce ayal Qur'anin nan da Allah ya saukar ba komai a ciki, akwai abubuwan da mun duba ba mu gani ba, saboda haka ba za mu yi aiki da shi ba. Wannan shi ne abin da mutane suke faɗi. Kalmar tana da hatsari. Ka duba littafin Allah ka ce wai ba komai a ciki, ko ka ce ba kaza a ciki, ko ka ce bai ishe ka ba, wannan babbar matsala ce. Shine abin da Allah yake faɗa a nan wajen. Fakazzabna, suka ce muka ƙaryata. In an ce ga azabar Allah su ce ƙarya ne, ba wata azaba da za yi. In an ce za a yi tashin kiyama su ce kai ƙarya ne, raina mana wayo ake, mu ba abin da ba mu sani ba. Wannan shine abin da suke faɗi. Ma nazzalallahu min shay in antum illa fi dalalin kabir. Allah ya ce ku dai ba komai ba ne face kuna cikin bata wanda yake mai girma. Eh, wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Sai a ranar lahira sun ji bala'i, sun ji azaba, sun samu kansu a wuta. Nadamar da za ta dinga fita daga bakinsu shine wa qalu, suka ce law kunna nasma'u, idan da a ce mu mun saurara, aka dinga kiran mu zo mu saurari Alqur'ani muka ki, aka dinga kiran mu zo mu bi Ubangiji subhanahu wataala muka ki, aka dinga kiran mu zo mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka ki. To suka ce idan da mun saurara, wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu, ko mun hankalta, mun fahimci saƙon da ake isarwa, mun faɗa ku daga faɗakarwar da ake yi mana a wannan rana, ma kunna fi ashabi sa'ir, suka ce wallahi da ba mu kasance daga cikin ma'abuta wutar sa'ira ba. Shine wannan abin da suke faɗi ba. Fa'tarafu bi dhanbihim, wato sun ansa laifinsu, sun yi itirafi, sun yi confess, sun confess. A wannan rana ba maganar musu ake ba, ba su ja ba. Fa'tarafu bi dhanbihim, sun amsa laifinsu, sun yarda sun aikata. Fasuqan li ashabi sa'ir, Allah ya ce tsinuwa da la'ana ya tabbata akan waɗanda suke su ne abokan wutar sa'ira. Allah yana ƙara tsine musu albarka bayan ga bala'i da suke ciki na azaba. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Amma fa lallai waɗanda suke tsoron ubangijinsu a ɓoye, idan Allah ya ce a bar abu, ba sai sun ga ido sannan za su bari ba, ko da a ɓoye ne ma su sun bari, ko da a fili ne, su abin da suke dan Allah suke yi, ba za su zo a gabanka su yi kaman mutanen kirki su je bayan idon mutane kuma su yi sabo ba, a'a, ba sa yin wannan. To waɗannan lahum magfiratun wa ajrun kabir, suna da gafara mai girma daga wurin ubangijinsu da kuma lada wanda yake shi ma mai girma. Wa sirru qawlakum aw jaharu bi, Allah ya ce wai shin kun ɓoye ne maganar da kuke so ku faɗi ko kun bayyana? Innahu alimun bi dhati sudur, Ubangiji subhanahu wata'ala masanin abin da ke zuciya ne. Allah ba ɓoye mai komai, ba abin da ka isa ka ɓoye wa Allah, duk daidai ne. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bih wa man huwa mustakhfin bil laili wa saribun bin nahar. Ko ka bayyana abu ka yi shi a bainar jama'a, ko ka ɓuya ka yi kai kaɗai, Allah ya sani, ba Allah kake ɓoye ba, sai dai ka ɓoye wani. Innahu alimun bi dhati sudur ne, Allah ya san abin da ke cikin zukatan mutane, ya san abin da ke cikin kiraza. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful kabir. Allah ya ce ku saurara, Allah yana sanin abin da ya halitta, ba wanda ya fi Allah sanin halittunsa. Duk wata halitta da kuka gani Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi, to ya san da wannan halitta, ya san halinta, shi ya san abin da ya fi dacewa da ita, shi ya san abin da ya fi cancanta wannan halitta ta yi. Saboda haka ba a wa Allah gyara. ‘Yan uwa musulmi, ka kula, idan Allah ya ce ayi kaza kawai ka tsaya iya nan. Wa huwa latiful khabir, Allah shi mai tausayi ne kuma mai ba da labari ne, duk abin da kai Allah zai baka labari. Huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Allah ya ce shine wanda ya sanya muku ƙasa, ya hore muku ita, ga ta nan kuna gani iyakan lanku.
Famshu fi manakibiha, Allah ya ce ku yi tafiya cikin sasanninta. Eh? Ka je America, ka je Italy, ka je Saudiya, ka je Oman, ka je England, ka je Nigeria, ka je Niger, ka je Ivory Coast, ka je Togo, ka je Cotonou, ka je ina ne, duk inda ka tafi Allah ya ce ku dai ku yi tafiya za ku ga aya. Wa kulu min rizqihi, sannan ku ci daga arzikin Allah. Kaga grapes, inabi, kaga tufa, wato apple, kaga mango da zaka gani kana sha, ka ci nama, ka ci duk abin da kake so, ga kaji nan, ga zabi, ga ruwan sanyi, ga fura, ga yogurt, ga ice cream, ga menene. Wannan wakulu min rizqihi, arzikin Ubangiji ne. Kowa yayi Allah ne ya yadda yayi, kuma cikin arzikin Allah ya ɗauka ya sarrafa ya mai da shi haka. Wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wataala yake son ka fahimta. Wa ilaihin nushur, amma fa ku sani zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala taruwa take. Ranar kiyama dole sai ka je wajen Allah, ba inda zaka tafi. Sai Allah ya ce a amintum man fi samai an yaksifa bikum al-arda, shin yanzu kun amince wanda ke cikin sama Ubangiji subhanahu wataala kenan ya rufta ƙasa da ku, an yaksifa bikum al-arda, ya danna ku cikin ƙasa, fa idha hiya tamur, sai ga ƙasar tana girgiza, ya zama an samu earthquake, girgizar ƙasa. Ina kake ji a ce ƙasa kaza duk girmanta da ci gabanta an yi girgizar ƙasa, wani yanki ya nutse cikin ƙasa? Allah ya ce kun amince wannan ya faru da ku? Am amintum man fi sama'i, ko kuma amince shi wanda ke cikin sama Ubangiji subhanahu wataala ay yursila alaikum hasiban, ya aiko muku da iska mai tsakuwa mai tsakon kwani, a ta da guguwa tsakon kwani su zuba idanka, su zuba kan fiskarka, su yi ma kace kace, su bata ka, su baka wahala. In Allah ya ga dama a haka za a rayu tun daga yanzu har ƙarshen duniya. Fasa ta'lamuna kaifa nadhir, da za ku sani yaya mai gargaɗi da ya zo muku ku da shi wane ne mai gaskiya. Sai Allah ya ce to ku sani idan yanzu kaga mutum yana karyata alqur'ani fa ana mai wa'azi yana karyatawa ba shine farko ba. Allah ya ce walaqad kadzaba alladhina min qablihim, haƙiƙa waɗanda suka gabace su sun ƙaryata, amma fa kaifa kana nakiri, ka tambaye su ƙin kalmar Allah, ƙin manzannin Allah, musu da Allah, amfanin me ya musu, ya abin ya kasance. Ka shiga duniya ka ga tarihin Adawa, ka je ka ga tarihin Samudawa, ka je ka ga wato tarihin mutanen Annabi Lut, ka je ga tarihi, ka shiga duniya ka yawo ka ga ikon Allah. Fa kaifa kana nakir, awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yakbidna ma yumsikuhunna illa Rahman innahu bikulli shay'in basir. Ko ba su dubi ba ne zuwa ga tsuntsu, tsuntsaye duk inda ka gansu a sama, fawqahum safatin, sama da su sun yi sahu sahu, da yamma idan ka daga kanka da maraice ka ga tsuntsaye na tafiya, jemagu ne, balbelu ne, dukkan wasu tsuntsaye sun yi sahu sahu suna tafiya kamar yadda ake sahun sallah. Wa yaqbidna, sai kaga suna fuffuka ko kuma su riƙe wato ainihin fikafikin su, ma yumsikuna illa Rahman, ba wanda ke riƙe su fa a wannan samar, ba wai fiffiken su ba ne ba, Allah Ubangiji subhanahu wataala mai rahama shine yake riƙe su. Innahu bi kulli shay'in basir, lalle Ubangiji subhanahu wataala ya kasance shi masani ne ga dukkan komai. Amman hadha alladhi huwa jundul lakum yansurukum min duni Rahman, wa yake da wasu sojoji ko wata rindina ko wasu yara ko wasu waɗanda suke goyon bayansa waɗanda za su iya su taimake shi bayan Ubangiji subhanahu wataala? Duk wani wanda ka dogara da shi ba zai iya kare ka daga abin da Allah ya so ya same ka ba. Inal kafiruna illa fi gurur, amma ba komai ba ne, su kafirai suna cikin rudi ne. Idan ka ga mutum duniya ta ruɗe shi, to ba irin haukar da ba zai yi ba, ba irin shashancin da ba zai yi ba, ba irin shirman da ba zai yi ba, babu irin cin fuskar da ba zai wa addini ba, babu irin cin mutuncin da ba zai wa maluma ba, babu irin abin da ba zai aikata ba wanda yake mummuna. Matukar duniya ta auri mutum, duniya ta ruɗe shi, to zai manta da Ubangiji subhanahu wataala ne. Inil kafiruna illa fi gurur. Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa, wai wane ne zai iya azurta ku ne idan Ubangiji subhanahu wataala ya riƙe arzikinsa? A ce Allah ya dakatar da ruwan sama, ya dakatar da shukoki su daina fitowa, ya dakatar da kuɗi, ya dakatar da zirga-zirgar jiragen sama, ya kafar da man fetur na duniya, ya ɗauke zinarin duniya duka, wa zai iya azurta ku ne ‘yan uwa musulmi? Eh? Balla fi utuwin wa nufur. Su da kamar mutane sun yi zurfi ne, sun yi nisa a cikin girman kai. Dan adam akwai girman kai, akwai ɗagawa, akwai jin cewa shi wani ne, akwai cika baki, mutum yana huci kamar shi ne Allah. Balla jufi utuwin, ya yi zurfi ne cikin girman kai. Wannan shine abin da mutane suka yi zurfi a ciki. Wa nufur, da kuma gudun gaskiya. Mutum ana so a faɗa mai gaskiya yana gudu, baya so. Daidai da sakan ɗaya idan ka ce Allah ya ce, to ya ga abokin gaba. Kana jan Alƙur'ani, to ya ga wanda zai yaƙa. Baya so ya ji gaskiya ko ta minti ɗaya. Afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada, wai shin yanzu kaman wanda yake tafiya cewa Wato fuskarsa tana kife akan ƙasa, shi baya ɗaga kai ma ya ga me ake ciki, ya zama fuskarsa ce take kife akan ƙasa, shi a haka yake tafiya. Eh, ahada shine yafi zama shiryayye, amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, ko kuma wanda yake tafiya akan hanya madaidaiciya, shi daidai yake tafiya yana kallon ko ina. Wane ne yafi zama daidai? Waye yafi cin riba da nasara? Sai Allah ya ce to qul huwal ladhi ansha'akum, Allah shine wanda ya halicce ku, waja'ala lakum as-sam'a, ya sanya muku ji, wal absara da gani, wal af'ida, ya sanya muku zukata, ya sanya muku zuciya, su ne zukatan da kuke suke cikin ƙirjinku, Allah ne ya sa muku. Qalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne ba suke gode Ubangiji subhanahu wataala. Qul huwa alladhi zara'akum fil ard, Allah ne ya halicce ku daga ƙasa. A cikin ƙasar nan da kuke ga ya watsa, Allah ne ya ga dama ya halicce ku, inda ya ga dama da sai ya yi ku a sama ko ya yi ku a ruwa. Ga su kifi nan baka ga a ruwa suke ba, sannan akwai halittun da a sama su suke. Wa ilaihi tusharun, amma fa zuwa ga Allah za a tara ku a ranar kiyama. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, sai suke cewa wai to idan kun kasance kuna da gaskiya yaushe ne tashin kiyamar ne? Ana ta mana alkawari cewa za a tashi kiyama, a faɗa mana yaushe ne. Sai Allah ya ce qul innamal ilmu inda Allah, ka faɗa musu cewa ilimin yana wajen Ubangiji subhanahu wataala. Wa innama ana nadhirun mubin, lalle kadai ni mai gargaɗi ne mabayyani a filin Allah, ni ina wa'azi ne, bayan wannan ba ni da aikin yi, ni ba zan muku azaba ba ne, ina wa'azi ne. Falamma ra'ahu zulfatan si'at wujuhul ladina kafaru, amma lokacin da suka gan shi zaka ga fuskokin kafirai sun murtike, sun canja, suna nuna bakin cikin su, suna nuna damuwa a fuskar su. Wa qila hadha alladhi kuntum bihi tad'un, za a faɗa musu cewa wannan shine abin da kuka zama cewa kuna ƙaryatawa, kuna tunkuɗewa, kuna cewa ba zai zo ba, to gashi nan ya zo. Qul ara'aytum in ahlakani Allahu man ma'i aw rahimana, ka faɗa musu kuna ganin yanzu idan Allah ya halakar da ni da waɗanda suke tare da ni, ko kuma ya ji kanmu, faman yujirul kafirina min azabin alim, wane ne zai tseratar da kafirai daga azaba mai raɗaɗi? Ka ce musu qul huwa alladhi qul huwa arrahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna. Eh, ka faɗa musu Allah shine ar-rahman, sarki mai kyauta, mun yi imani da shi kuma ga Allah muka dogara. Dan uwa, kai imani da Allah ka huta, ka yadda da Allah ka huta, ka yi abin da Allah yake so, ka zauna lafiya. Fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin, da sannu za ku yi sani wane ne a cikin bata. Mutum kana mai wa'azi kana so ka cire shi daga bata, yana cewa ai kai ne ka bata. To akwai ranar da zai san wane ne a cikin bata. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran faman ya'tikum bima'in ma'in. Ka faɗa musu yanzu kuna gani in asbaha ma'ukum gauran, idan kuka wayi gari duk ruwan da kuke da shi duniya ya kafe, rijiyoyi sun kafe, bohol bohol sun kafe, ruwan rafi ya kafe, komai ya kafe. Faman ya'tikum bima'in ma'in, waye zai zo muku da ruwa wanda yake mai bubbuga? Saboda haka yan uwa musulmi mu kula sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan ainihin hanyarsa wadda take ta daidai. Saboda haka yan uwa musulmi muna tare da ku, muna ganin irin comment ɗin da kuke yi. Gashi Sunusi Lawal Abubakar ya ce masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. To amin summa amin, muna godiya. Ga Saifullahi M Husaini Gubi ya ce Allah ya ƙara lafiya malam, amin summa amin. Na'am. Sannan ga Maliki Musa ya ce masha Allah, muna alfahari da ku malam, Allah ya ƙara lafiya, muna ta saurara karatun, wato godiya malam. To mu ma muna godiya, Allah ya ƙara da Allah ya saka da alkhairi. Sannan ga Huzaifa Haruna Wamba ne ko menene WMB ya ce Allah ya ƙara lafiya da ilimi. To amin thumma amin. Ga Ja'far Ibrahim Musa ya ce Allah ya saka da alkhairi, ya yi wa rayuwa albarka. To amin summa amin, muna godiya. Ga Abdullahi Sale ya ce Allah ya saka da alkhairi malam. To amin summa amin, Allah ya amsa. Sannan ga Sunusi Hajiya ya ce Allah na'am, ko Allah ya sa albarka, ya ce muna godiya sosai malam. To muna godiya mu ma, Allah ya saka da alkhairi. Ga Abubakar Sani, ga Abubakar SK Sani ya ce Allah ya ba da lada Sheikh. To amin summa amin. Ga kuma Haruna M Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Ga Sani Yahaya ya ce masha Allah. Ga Haruna Ibrahim ya ce amin. Ga Sulaiman Hamid ya ce amin. To ga sunan dai da yawa yan uwa musulmi. Ga Haruna M Ibrahim ya ce amin summa amin. To suna nan da yawa dai, ba za mu iya karanta comment ɗin kowa da kowa ba, akwai waɗanda lokaci ba zai ba mu dama mu karanta ba, amma insha Allah muna tare da su.
Insha Allah za mu dakata a nan kafin Allah ya kai mu zuwa sati na gaba mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.